Kyakkyawar aƙida tsakaninki da Allah, shi kaɗai ke bauta ma, manzo kaɗai kike bi, ba biɗa, to za ki zama mai sadar da zumunta. Sadar da zumunta, 'yan uwa, yana cikin abin da yake samar da arziki. Haka Annabi ya ce: "Man sarrahu an yabsuta lahu rizqahu wa yansa lahu fi atharihi falyasil rahimah." Duk wanda ke so Allah ya yalwata mai arzikinsa, sannan ya jinkirta masa a rayuwarsa, to ya sadar da zumunci. Malamai suka ce, ya za a yi a faɗaɗa, a jinkirta mai rayuwarsa, zai wuce kwanakin da ya ɗebo? Suka ce ai sai a sanya albarka a 'yan shekarun da Allah ya ɗebo maki, sai ki ta ayyukan alheri. Ai wani su Imamu Nawawi suka, Allah ya masa rahama. Imamu Nawawi ba wuce shekara 40 da wani abu ba, amma ga shi nan littafansa har yau ana karantawa: Riyadu Salihina, Arba'una Nawawi, waye, duk littafai da yawa. To ke ma in kina sadar da zumunta, sababinta sai Allah ya kyautata rayuwarki, sababinta sai Allah ya maki albarka cikin ɗan abin da Allah ya baki. Saboda haka mu kula da sadar da zumunta. Yanke zumunta tashin hankali. Kuma Annabi cewa yayi sadar da zumunta shine ka je ma wanda ya yanke bai zuwa maka. Yan uwarki ce ta yanke ba ta kawo maki zara, to ita zaki ɗauka ba ki je. Wanda take zuwa tana zuwa kuna haɗuwa, amma wanda ba ta zuwa ita ce da yawa sai ka ji ai ba ta zuwa wuri na, ƙyale ta, ni ma ba za ni ba. Bai zuwa, ku ƙyale shi, shi kaɗai ne ɗan uwa, shi ɗin za ki je ma. Ai haka ake so, wanda bai zuwa ke ki je ki kauda wannan shedanin da ke tsakanin ku. Wannan yana daga cikin kyawun ɗabi'u wanda kyakkyawar aƙida take haifar da su. Abu na ƙarshe a nan shine kafful adha, kauda ƙazanta ko kauda duk wani abu da ya shiga tsakaninki da wata ko wani wanda zai sanya cutarwa, to ai ƙoƙari a kauda shi. Daidai da kina tafiya ki ga wani abu a hanya zai cutar da wani, to ki kauda shi, sababin shi sai ki shiga aljanna. Eh, kafful adha an ɗari sadaqa. Wani abu da zai cutar a gida, yau yana cikin abin da ke damun gidan da shi, kazanta da muke fama da shi. Duk wanda ya zo wannan santan markazin zai ga alamar ne mun fara wayewa. Yanzu ga shi nan ba inda za ku ga wata yana da wani ƙwaro da wani waye. Me yasa? Me ka nan? Tsafta, tsafta. Ya kamata musamman ku mu mata ku koyi wannan tsafta wacce muka rasa ta. Sauran ƙasashe muka je za mu gani komai a tsaftace, a kansashe, a busashe, komai wuri na kanshi na waye. Masallaci ne, makaranta ce, ofis ne. Mu nan ba haka aka saba ba. Sai ka ga yana, ka shiga ɗakin mace ka ga digen digen yana na yawo, ka ga yana wari, kaya ba wanki ba tsari, kicin ɗinta ba gyara, toilet ba gyara. To wannan yana cikin abin da za ku kula da shi, yana cikin ƙazanta. Ya zama ba ku ba ƙazanta a jikin miji, ya shigo ya ji gida na ƙanshi, an sa mai humra, an sa mashi turare, an kamsa shi na hayaki na fesawa, ɗaki ne, kicin ne, toilet ne, ko ina ƙanshi. Amma ka shigo gida ka ji na bashi, can wurin kuda na bi, can sauro na ya taru, can ya saya matattara. Abin nan sai mun dawo mun gane musulunci. Kafirai arna su suke wannan, mu ko mu musulunci kwama ko annazafatu min al-iman, yanki ce ta imani, yan uwa, tsafta. To mu zama cikin abin da yake wannan aƙidar can kyakkyawa ita take haifar da wannan. Sai mun je su umara, su hajji, ka je ka ga harami na kanshi, ana ta fesa mai, amma da ka dawo gida shi na masallacin unguwar ku babu. To mu dawo mu gyara gidaddajinmu da ɗakunanmu da wurin kwanciyarmu. Abu na huɗu na wannan lakca tamu shine wato ainihin kyawawan ɗabi'u suna sa society, al'umma gaba ɗaya ta canza, ya zama cewa wannan al'umma ta zama ta gari, imani ya ratsa ta, zaman lafiya ya ratsa ta, sannan ƙaunar juna ya ratsa su, sannan kuma za a rasa abubuwa na jarima, na ɓarna za su yi ƙaranci. Duk abin da ke ja kuke ganin annan kewa a ce yan sara suka, yan kwacen waya, yan waye ne, yan sace-sace, yan haura gida, wannan ababen ne biyu babu. Aƙida ce babu. Duk wanda ya san Allah na ganin shi ya san me yake, za shi abin da yake ko da daddare ko da rana, zai haura gidan wani, zai karɓe wayar wani, babu. Sannan wancan ɗabi'un ya siffanta da su, zai zo wannan ba daidai ba. To idan da kyakkyawar aƙida da kyawawan ɗabi'u, to za su canza mujtama namu, society namu, environment namu ya zama ba komai sai alheri. Ba sai ka zo dan ka yawaita 'yan sanda ba imani, Wallahi ba za su hana ba. Kayan wanke sojoji babu. Haka za a yi ta fama. Abin da zai gyara mu aƙida mai kyau da kyawawan ɗabi'u, daga nan ne al'umma za ta ci gaba, za ta zauna lafiya, za a sami kwanciyar hankali. Abu na uku shine salis, alaƙa tsakanin aƙida da ɗabi'u kyawawa. Suna da aƙida, ‘yan uwa. Idan zuciya ta gyaru kamar yadda muka faɗi, to lallai ɗabi'u kyawawa za su gyaru su ma. Idan waɗannan abubuwa biyu suka haɗu, kyakkyawar aƙida, kyawawan ɗabi'u, to za a sami mutum salihi, musulmi mai gaskiyar aƙida, mai gaskiyar imani, sannan kuma ba za ka same shi da munanan ɗabi'u ba. Yasa ku je ku karanta tarihin sahabbai, ya suka rayu. A je yaƙi, a zo a rasa ruwa, a kawo ruwan a miƙa ma wannan, yana buƙata ya ce a miƙa ma na gaba da ni, ya fi ni buƙata. Shi ma na gaban a ce har sai ruwan ya kewayo, kafin a kewayo su sun rasu. Me ya kawo musu wannan? Aƙida, ɗabi'a, son juna. Amma mu ananiya, kowa kan shi ke so, ba ma son al'uwanmu, saboda wannan kyawawan ɗabi'u da muka lissafo an rasa su da kyakkyawar aƙida. Sai mun kiyaye wannan. Sannan magabata, 'yan uwa, daga cikinsu suna cewa innamal akhlaqu thimarul aqida. Kyawawan ɗabi'u abin da suke haifarwa su ne suna haifar da kyakkyawar ɗabi'a, ko kuma kyakkyawar ɗabi'a take haifar da kyawawan ɗabi'u. Duk mai kyakkyawan ɗabi'a, shi yasa da Annabi ya sami ana kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da zalunci, duk suka aje wannan, saboda aƙida ta ratsa su, kyawun ɗabi'u sun ratsa su, sai son juna, sai ƙaunar juna, sai taimaka ma juna. Shi yasa ‘yan uwa, wanda ya imani da Allah imani na gaskiya, sannan kuma ya kyautata ɗabi'unsa kyautatawa na gaskiya, ya tawazu, kankan da kai da muka faɗi, ya nisanci zalunci, ya ji tsoron Allah, to lallai wannan aƙidar shi ta zama alheri, kuma ya san ma zaman me yake a wannan duniyar, kuma zai zama masa alkhairi. Abu na ƙarshe shine wato ainihin ya za mu gina aƙidar mu da ɗabi'un mu kyawawa, ya za mu gina su? Yanzu mun yi wannan karatun, to ya za mu gina aƙidar tamu? Na tambaye ku, a ce yanzu duk muna da aƙida, amma ya za mu ƙara asasa ta? Kamar yadda muna da kuɗi, ya za mu ƙara kuɗin namu su ƙaru? Yana da 10,000, ya za su zama 100,000? Yana da miliyan 100, ya za su zama biliyan? To haka aƙida take ita ma. Kina da aƙida, aƙidar taki za ta ƙaru. Kina da kyawun ɗabi'u, ya za su ƙaru? Kullum ke sa sahabbai sun gamu gaisawa su kenan: ya imanin ka, ya ƙaru ko ya ragu? Mutum ya yi lattin sallah ta da iƙama, ya yi sai lattin raka'a ɗaya, a yi ta mashi jaji, a yi kwana, a yi sati, kwana 3 ne mai jaji. Yaya asarar da kai ta raka'a guda? Mu koyo in ka ji ana maka jaji, ka rasa kuɗi. Ba magana aƙida ba, magana imani ba, wani aiki da nan ba ko? Eh, mace ta zo lacca jiya, yau bata zo ba, ba mai mata jaje. Ki buga mata: "Hajiya, ce ki zo lacca, ban ganki ba, lafiya?" "A ai na tashi zubi." Allah baki lafiya, Allah sa ka fara. To an ɗauka a cikin memory yana na, ya kamata ki saurara, saboda jiya kin yi hasara ba ki saurara. Kuna wannan jajen? Kina zuwa makaranta, ita bata zo ba, kina mata jaje. Aikin alheri tana yi ta daina, ana ma juna jaje. To sai mun gane aƙidar mu, yan uwa. Lokacin yayi? To masha Allah. To a cikin minti 2 insha Allah. A yadda za mu gina aƙidar mu, yan uwa, shine mu san tauhidi. Tauhidin sai da mun karanto, mu san Allah da sunayensa da sifofinsa. Domin sanin Ubangiji shine zai kyautata ma bawa ya san shi waye shi, sannan shi zai sa ya kyautata kyawun ɗabi'unsa. Na biyu, mu bi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, mu bar bid'a. In kika bi sunna, kina kanta, komai zaki sai da manzo ci. Eh, zamantakewar ki ta aure, cinikayyar ki, mu'amalar ki, komai ki, sallar ki, komai yadda manzo yi, to lallai zaki ƙila ki za ta burin ƙasa, za ta gina ɗabi'u ki kyawawa za su ginu. Sannan ki nisanci duk wani abu wanda Annabi bai san shi ba, abin da ake cewa bid'a. Na uku shine zama da mutane na ƙwarai, suhbatu salihin, ya zama ƙawanki Wacce za ku riƙa tattauna maganar addini ne, yadda za ku tattauna maganar ci gaban lahirar ki, ba wacce kullum ba ruwanta da lahira sai maganar duniya, ya za a yi kawa, ya za a yi alfahari, ya za a yi kaza. To ki kawa ta gari wacce take ta damu da addini kamar da ke damu da shi, to aƙidar ki za ta bunƙasa, akhlaqin ki za su faru. Na huɗu shine yawaita karatun Alƙur'ani. Qur'ani duk bayanai suna ciki. Nan aka tambayi Aisha, me halin manzo ya Aisha? Sai ta ce khulquhul Qur'an. Ku karanta Qur'ani, duk ɗabi'un manzo suna ciki. Duk inda Allah ya ce a yi, annabi ne kan gaba. Inda Allah ya ce a bari, dama annabi bai taɓa yi ba. Ashe kin ga kina karanta Qur'ani, kina fahimta shi ta ɓangaren aƙida, ɗabi'u kyawawa, tarbiyya ta ta ƴaƴanki, to lallai aƙidar ki za ta ginu, ɗabi'un ki kyawawa za su ginu. Na biyar na ƙarshe shine mujahadatun nafs, faɗa da rai, faɗa da zuciyarki. Duk sanda shaitan zai zo ya fisge ki abin da Allah bai so, ki ja iya iya wanki kake yi wannan son zuciyar taki. Eh, saboda me? Duk wanda ya tsaya bi Allah ya bi manzo, sakamakon shi aljanna. Eh, amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya ma'awa. Wanda zai ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa, ya hana ransa abin da take so mara kyau, to lallai aljanna ce makomarsa. Allah ka samu cikin wanda za su zama aljanna ce makoman. Sannan sai magana ilimi. Shi ko ilimi da shi ne ake sanin komai, sai haƙuri. Waɗannan abubuwa biyu ki same su. Ilimi, wannan duk abin da muka karanto ilimi ne, to ki tashi ki je makaranta. Wannan ɗan littafi da ku gani ba littafi ne da shafi aƙida da muke magana, arkanul imani sitta, wanda ake karanta ma ɗalibai. Ba zai yi a irin wannan lakta a karanta shi ba. A karatu da ake na yau da kullum shine kina yi a hankali zaki san arkanul iman sitta da ɗan bayanin su a dunkule, ba a faɗaɗa, domin shi maganar imani littattafai ne malamai suke turka turka. A irin wannan lakta ba za mu iya karanta su ba, malam ya sani. Saboda haka ƙarshe, ya ƴan uwana mata, ku ne iyayenmu. In kuka gyaru, al'umma ta gyaru, domin maza ƙarƙashin ku suke, ‘'ya'ya ƙarƙashin ku suke, tafi da gida ƙarƙashin ku yake. Idan kika fahimci aƙida da kyawun ɗabi'u, to gidanku zai zama gaba ɗaya. Mijinki ma, mun gani da yawa mazan da ta sababin matansa Allah ya shirya da su. Za ki ga da bai damu da zuwa sallah ba, tana zuwa makaranta, daga nan tana ta jawo shi, ta nemai wa, sai kaga ya fara zuwa masallaci, sai ka shi ma shiga makaranta. Da yawa ta hanyar iyaye mata mun ga wanda ta sababin su ƴaƴansu sun shiryu, suna zuwa masallaci, suna zuwa makaranta, sun bar duk abubuwa da tsara. Saboda haka ku ɗin nan kuna da matsayi babba a musulunci. Saboda haka ku riƙe matsayin ku. Da yawa mun ga mata yanzu so suke juya mazansu. Ita za ta ce, ai yaron nan a kai shi makaranta kaza, saboda makaranta akwai Qur'ani, akwai hadisi, akwai boko, akwai komai. Sai ki ga ya ɗauka a kai. Uwar ce man sami kangarara za ta ce a kai shi wancan makaranta, saboda can ana yin soji, ana su mai suke, ana su shirin nan na ne na cultural day, ana abubuwa na tsara, ana rawa, ana waye, can zai fi wayewa. Sai ka ga uban ya ja ta ja shi a kai shi. Uwa, iyaye, kuna da matsayi. Saboda haka lallai ku tsaya ku sani wannan al'ummar tamu kuna daga cikin wanda za ku taimaka wajen gyaran ta. Sannan tsayuwarki cikin hanya ta gari za ta gyara society ɗinmu. Muna buƙatar gyara ta ɓangaren aƙidar mu ta zama kyakkyawa, zukatanmu su zama kyawawa, ɗabi'unmu su zama kyawawa, ayyukanmu su zama kyawawa. Idan mu ɗaiɗaikun mu suka gyaru, to sai unguwa ta gyaru, sai gari ya gyaru, sai ƙasa ta gyaru. Idan muka zauna muka ce ƙasa ta lalace, al'umma ta lalace, ba za ta gyaru ba. Wannan kuskure ne. Mu tashi mai iya iyawanmu. Allah ba zai tambaye mu abin da ba za mu iya ba. Duk abin da za mu iya muka yi, muka ƙi, shi ne Allah zai tambaye mu. Allah Ubangiji, ka tabbatar da tauhidi a zukatanmu, ka tabbatar da aƙida a zukatanmu, ka azurta mu da kyawun ɗabi'u. Allah ka sanya mu shiryayyu masu shiryarwa, ka sanya mu wato shiryayyu ba batattu ba masu batarwa. Tsira da aminci ya tabbata a bisa shugaban halitta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam alkhairi.
Kusan bayani sun fita fes, ba wani ƙura, an karkaɗe duk wata ƙura game da wannan maudu'i cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Shi yasa na ce muku malam fagensa ne. Zai wuya ka sami irin wannan cikakken bayani akan aƙida wanda ya yi talhisi ko ya yi summarizing ɗin gabaki ɗaya aƙida a cikin ƙasa da awa 1 da rabi. Lallai wannan zai ƙara nuna muku girman malam akan wannan fage, kuma waɗanda suka zaɓo malam suka ba shi wannan maudu'i, lallai sun yi abin da ya dace. Kuma ina ba da shawara iyaye na mata cewar aƙida, kamar yadda malam ya faɗi cewa irin wannan zaman ba zai a ci an yi bayanin komai ba. Yana da kyau a bibiyi fejin malam domin wannan bibiyar karatuttukansa ne, wallahi za a amfana sosai. Kun ga dai cikin wannan 'yan muhadara kusan kowa zai koma nan tare da wata tsaraba ko kuma da wani amfana da ya yi daga cikin bayanan malam. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji, ya yi albarka a cikin abin da malam ya faɗi, ya ƙara wa malam nisan kwana da lafiya, ya kuma sa albarka a cikin al'amuransa, ya ƙara amfanar da al'umma da abubuwan da suke karantarwa. Ba zan ce komai ba saboda malam ya gama komai. Kawai za mu ba da dama idan akwai tambaya ɗaya ko biyu ko abin da ya sauƙaƙa, sai malam ya amsa, sai kuma mu rufe zaman na wannan sati. Faddal, ga malama za ta yi tambaya.
Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sannan kuma malam, tambaya ta ita ce, an yi magana akan aƙida sosai. To yanzu mu mata mukan samu matsala ta hanyar neman magani. Misalin idan yaron mace ɗanta ba shi da lafiya, sai ka ga an haɗa ta da wani an ce ta je ai yana ba da magani. To idan ya ba ta maganin, sai ya ba ta wasu surkulle-surkulle haka a ciki. Kuma in ta zo ita ba ta da ilimin da za ta iya bambancewa wannan ya halatta, wannan bai halatta ba. To ya za mu yi mu iya kuɓuta daga faɗawa shirka a hanya ta neman magani don mu kuɓuta da aƙidar mu mai kyau?
To, alhamdulillah, shi magani, ‘yan uwa, wace ‘yan uwa, kamar abinci yake. Abinci akwai wanda yake halal, akwai wanda yake haramu. Ta haka magani yake. Idan magani wanda ya halatta ne, babu laifi a je a nema kuma a yi amfani da shi. Wadan wanda yake haramun ne, wajibi a nisance shi. To magunguna muka ɗauki na asibiti wanda ta hanyar tajriba ake samun su, a irin a yi gwaji, a gwada su, kuma a san cutar da za su yi magani da irin dose ɗin da za a bayar, wannan kin ga babu matsala. To magani kuma namu da ake ce na gargajiya, ko kuma a'a wani abu da za a bayar a ce a karanta ayoyi kaza, to shi ma yana da asali da tushe. Shi ma muddin ba a yi wasu surkulle kamar yadda kika ce an baki wasu sassaƙe ne na ice, wani ganye ne, ga yadda yake, ga yadda za a jiƙa, ga yadda za a sha, kuma an gwada an gani ya yi, shi ma halal ne, babu wani laifi. Amma an baki wani abu a da wasu maganganu da za a ce za a yi ko za a tofa waye, kuma ba a san su ba, ba ayoyi ba ne na Alƙur'ani, ba hadisi ba ne, wani surkulle ne daban, to abin da ba a so ya shigo. Kamar yadda abinci ma akwai wanda za a ce wannan haramun ne, ba za a ci ba, irin wannan magani shi ma a ce makaranta nan ne ake bayanin ɓangare na irin waɗannan abubuwa na sihirce-sihirce da kulle-kulle da tsafe-tsafe wanda shari'a ba ta yarda a yi amfani da su ba. Saboda haka iya abin da zan ce kenan a dunkule. Na'am. Dangane da abin nan, saboda ita aƙida kullum su ta amfana ɓangaren aƙida, yawanci abin da aka fi karantarwa a nan ƙasar shine hukunce-hukunce, ya za a yi tsarki, ya za a yi sallah, ya za a yi zakka, wannan dina da kyau. Amma ɓangaren aƙida akwai ƙarancin karantar da shi, shi yasa mutane har yau ake fama da abubuwa wanda suka kauce ma aƙida. To akwai buƙatar mu tashi mu san mecece aƙida.
Menene tauhidi? Kuma a yi rubutu a kai, a kamar yadda muke gani malamanmu na Saudiya, rubutu a kan tauhidi bai karewa kullum. Wancan malami ya yi, wannan ya zo ya ƙara, wannan ya ƙara. To haka ya kamata ɓangaren aƙida. Yanzu wannan littafin da ke gabana, kamata ya wata ta fassara mana shi da Hausa, ko wani ya fassara. Duk wannan zai taimake mu mu yaɗa aƙida. Allah ya mana jagora.
Daga wani kalma na
Ta'ala wa barakatuh.
Alaikum.
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, akwai magana da kai akan haihuwa. To akwai wani wanda ake yi kamar a asibiti, wanda za ka ga yanzu ana yawan zuwa ana yin shi a asibiti. To irin wannan ya hukuncinsa yake? Shin ya halatta mace ta je ta yi wannan ko kuma bai halatta ba? Sai kuma magana ta biyu akan zumunci. Kaga yanzu malam, zumuncin ya rabu kashi biyu. Akwai na wanda za ka ga mabuƙata suna tsoron su je gurin 'yan uwansu masu kuɗi, sakamakon su masu kuɗi ba su cika son a je musu zumunci ba.
Wani irin misali, irin dashen wannan da ake
Eh, dashe da ake yi a asibiti wanda ake yi wannan, sakamakon wasu malaman ba su ce ya halatta ba, wasu kuma su ce ya halatta. To malam, muna so ka ɗan ƙara ba mu haske a kan wannan.
To ko za ka yi bayani shi don ya fito bai a wannan?
A kawo.
Shi kenan, to khalas.
Yake malamai suke magana na halacci. Misali, mace ce da mijinta, amma tana da wata koshi ta hanyar in sun sadu da wahala a iya samun wannan ƙwayayen nasu an sami ɗa, amma da za a ɗauko nashi ƙwayayen na mani a sa mata a mahaifarta, za ta iya haihuwar. Wannan babu laifi. Wannan kenan na ji shi kike nufi. Kuma ko shi ɗin, waye ba da ɗan? Waye samar da mani? Allah ne ya samar. Saboda haka Allah ne ya ba da ɗan, ba wannan da shi ne ya ba da ɗan ba, Allah ne ya ba da shi. An gane da kyau. Sai magana ta biyu ta zumunci, wanda shaiɗan ke shiga tsakanin mai akwai da mara akwai, wanda yake ƙoƙari za a yi shi mai akwai ya yi abin da zai iya na kyautata ma 'yan uwansa, da aka ce wa zal qurba haqqahum, da Allah ya ce a bai ma 'yan uwa haƙƙinsu. To daga ciki, in Allah ya hore maki, ki kyautata ma 'yan uwanki makusanta iya abin da za ki iya. Su kuma 'yan uwan su haƙura, kar su ƙallafa rai abin da ba za ki yi ba su ce sai kin yi. To maganar zumunci, ke ki sa a ranki wai in kin je ba sa so, ba za su ji daɗi ba, ki yanke, kin yi laifi. Su kuma in su ɗin ne su ce dan ba ki da shi kan ki ɗau ƙafa ki je, su ma sun yi laifi. Dukkan ku za ku gyara. Shi ɗan uwan Allah ya mishi arziki, wannan arziki kar ya zama shamaki tsakaninsa da ƴan uwansa. Shi ya riƙa ɗaukar ƙafa yana zuwa yana gaida su, su ma su zo su gaida shi. Sannan su ma kar su yi mai hasada, yadda ake samu wani ɗan uwan ko tewa Allah ya haska mata, sai kaga ƴan uwa suna hasada, suna ƙiyayya, suna maganganun da ba su dace ba. Wannan duka shaiɗan ne ke aikinsa, kuma yana cikin abin da ke sababawa wanda gobe kiyama mahaifa za ta zo ta tsaya, wato zumunta za ta zo ta tsaya ta ce wannan ya sadar da ni, Allah ka sadar da shi da rahmarka. Wanda ya yanke kuma ta ce ya yanke ni, ya Allah ka yanke shi daga rahmarka. Haka zumunta za ta yi. Ashe kin ga wannan shaiɗan ne ke zayyana wannan tsarin tsakanin mai akwai da mara akwai. Sai mai ƙoƙari mu gyara, Allah ya yi mana. Masha Allah.
So ina ga zamu dakata daga malama sai
Assalamu alaikum. Malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Tambaya ta a nan ita ce, akwai wata
To ai wannan na ga karin magana Hausawa su akan kauce me ta ce hanya saboda ƙaya ce akan hanyar.
Ko ana barin
In dai da ƙayar akan hanya, dama kana da hankali ba za ka auka mata ba, sai ka kauce ma ƙayar, amma ba hanyar ka kauce ma ba, ƙayar da za ta cutar da kai ka kauce. In dai haka Hausa suke nufi, maganar su ta yi daidai.
Irin idan wai kamar abu ya faru a tsakani haka, an ɗan kauce hanya tukunna, an ɗan sauka ba daidai ba, sannan a gyara. To kamar irin abu ya faru, sai sun ɗan bi ta gurin hanyar ko malaman su ko kuma sauka daga kan gaskiya. Shine karin magana yake nufi.
Eh, to sauka daga kan gaskiya shari'a ba ce da wannan ba, ba inda aka ce aka sauka daga kan gaskiya saboda kawai wani a daɗaɗa mashi ko wata. Kawai dai abin da ni nake ga kila magana ki za ta zauna cikin makasidin shari'a shine ainihin idan ga maslaha ga mafsada, wannan abu yin shi zai jawo alheri, sannan kuma ƙarƙashin yin shi zai iya jawo wani sharri, to sai a duba a ga wane za a fara gabatarwa, saboda alherin da za a samu amma zai haifar da wata matsala, to sai a haƙura da alherin. Misali, lokacin da manzo sallallahu alaihi aka zo aka yi fatahu Makka, Ka'aba, duk wanda ya je aikin haji ko a hoto ma yana ganin wani ɗan gini a gefen shi, ko ana ce mai Hijir Isma'il. Wannan gini da aka ɗan rage shine asalin ɗakin Ka'aba yadda yake zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam da suka gina shi da Isma'il. Da aka zo aka yi wani mamakon ruwa, aka yi wannan ya rushe Ka'aba. To da suka tashi gina wannan kafin zuwa musulunci kenan, sai suka mai sai suka rage ginin, suka yi iya da za su iya, shine da muke ganin Ka'aba yanzu. To Annabi ya ce ba da yake ce ma Aisha, laula kana qaumuki hadithu ahli bil islami la hadamtu ka'abata wa banaituha ala qawaniha. Ba dan mutanen ki sababbin shiga musulunci ba ne, da na rushe Ka'aba na mai da ita kan asalin gininta. Amma tunda yanzu in na rushe za su yi wata fahimta ta daban, to sai ƙyale rushewar, a batta da take. Kun ga wancan mai da ita ba maslaha ba ne? Maslaha ce ko? Amma maslaha za ta jawo wani tashin hankalin, to sai a ƙyale rushewar, a batta, tun da barin ba wani abu ba ne. Wannan duka suna nan a musulunci, suna da yawa irin waɗannan wanda za ka ga ana kauce ma wani abu saboda yin shi zai haifar da wata matsala. To irin wannan ne babu laifi yan uwa, amma kana ganin gaskiya ka kauce mata saboda wani ka daɗaɗa ma wani rai ko kuma a wani zai fushi da kai, wannan ba a wannan. Kullum mutum ya zama yana da manufa, yana tabbata akan abin shi, sai dai yi da bayani yadda za a gane shi. Wallahu a'lam. Allah ya mana jagora. Kamar an nuna man shi ne lokaci ya cika. Wannan abin da lakca da kuke zuwa, na san ba ita ce ta ƙarshe ba. To ku jure. Da ilimi ake gyara duk aƙida da muka magana, da ilimi ake gyara kyawun ɗabi'u. Saboda haka ku zama ɗaliban ilimi a duk inda kuke, kuma ku zama jakadu na musulunci, isar da wannan saƙon da wannan musuluncin a aikace kuma a faɗake. Duk inda kuke ku zama jakadu na musulunci. Wannan wata da muke ciki mai albarka, Allah ka haɗa mu da alkhairi.